بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ما بعد, أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 5 ga watan uku ko watan huɗu a Gregorian calendar 2024. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hashri, kuma mun kwana a nambar aya ta 17, za mu tashi kan nambar aya ta 18. Alaramma, mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Na'am.
أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Na'am.
أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsin, kowace rai ta yi duba, ta yi nazarin ma qaddamat li gadin, me ta gabatar don gobe kiyamata, me ta gabatar don gobe lahira, me ta gabatar don gobe ran hisabi. Kowace rai ta dinga yi tana nazari, yau da za ta koma ga Allah, menene take tinƙaho da hi cewa Allah na iya dubawa ya ga cewa ya gafarta mun akan wannan al'amarin da na yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana kan cewa kowane musulmi ya dinga nazari, yana tunanin me ya gabatar, saboda gobe kiyama dan adam Allah madaukakin sarki zai yi magana da hilaisa bainahu wa bainahu turjumanun. Annabi ya ce tsakaninsa da Allah ko mai fassarar magana babu, mai tafinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sai ya duba gabansa, fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar. Ya duba dama da shi, fala yara illa ma qaddam. Ya duba hagunsa, ya duba kaza, in ya kalli gaban shi kuma, fayaran nasa tilqa a wajhihi. Manzo Allah ya ce sai ya ga wuta tana tinkare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wattaqun nara walau bi shiqqi tamratin. To ku ji tsoron wuta koda da tsagin dabino ne. Ku ainihin wato kiyayi, ku kiyayi Allah dangane da abin da yake muku ko kuke masa na ba daidai ba, da kuma abin da yake daidai, ta yadda za ku samu tsira a gaban Allah subhanahu wata'ala. Duk mutumin da aka wayi gari baya tunanin gobe kiyamarsa me za ta kasance, menene zai gani gaban Allah, wanne irin sakamako Allah zai masa, wanne irin tarba mala'iku za su mar, wata irin kwanciya zai yi cikin kabarin shi, wanne irin tahi zai yi gaban Allah subhanahu wata'ala, To lalle wannan mutumin an sha da shi, an gama da shi. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu an ribaci mutane da yawa a cikin su. As-sihhatu wal faragha. Annabi ya ce lafiya da lokaci. Idan mutum yana da lafiya bai amfani da lafiyarsa wajen yin aikin Allah da zai samu tsira gobe kiyama ba, to wannan lafiya ta sha da shi. Haka idan mutum yana da lokaci, yana da faraga, yana da time na yi wa Allah aiki, bai wa Allah aiki ba, to wannan ainihin wato time ɗinsa ya zama time ɗin banza, lokacinsa ya zama lokacin banza. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma a wata ruwaya ya ce la tazalu qadama Ibnu Adam hatta yus'ala an arba'in. Dan adam kafarsa ba za ta gushe ba daga bakin kabari, ana busa ƙaho idan ka fito kafarka tana bakin gabar kabarinka, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ce tsaya, akwai tambayoyi guda huɗu kafin a fara rugunsumin kiyama. Daga ciki akwai shekarunka ya kai da su, na fata an fahimta. Ciki akwai dukiyarka, daga ina ka samu kuma akan me ka kashe ta. Cikin su akwai samartakarka, ina fata an fahimta. A wanne yanayi ka tashi cikin samartaka, wanne irin abu kai da samartakarka, sannan ya ka kare da ita. Daga ciki akwai ilimin da ka samu, ina fata an fahimta. Shin ka yi aiki da ilimin ko baka yi aiki da ilimin ba? Ilimin nan kowanne iri ne, akwai yadda zaka lankwasa shi ya nema maka aljanna, ya nema maka lahira. To ya kai da shi da ka samu? Ka karanta physics, ka karanta chemistry, ka karanta biology, ka karanta kaza, kai mathematician ne, ka karanta English. Wannan hanya ka bi da wannan English ɗin da ka iya wajen isar da saƙon Allah wa waɗanda ba sa jin Hausa? Kai ka ƙware a Turanci da dukkanin zaurancensa, wannan aiki kai da wannan ilimi? Annabi ya ce wallahi sai an tambayi wannan mutumin dangane da wannan. Ina fata an gane. To shine wal tanzur nafsun, kowace rai ta tsaya ta yi nazari, ta tsaya ta yi hange, ta tsaya ta yi tunani, ma qaddamat li gadin, me ta aiwatar wa kanta dan gobe kiyama. Wannan rayuwa da kuke gani, wallahi ba za a tambaye mu duk wani abin da muka samu a duniyar nan ba. Na sha faɗa mana kan cewa duk abin da kaga ka samu a duniya ribar kafa ce, amma asali ba shine primary assignment na zuwanka ina ba, duniya ba. Gida da kake da hi, mota da kake da ita, abin hawa da kake da hi, sana'a, kasuwa, appointment, duk abin da kaga yau dan adam Allah ya bashi a duniya, asali ba dan wannan ya zo duniya ba. Su wannan Allah na haɗa bawa da su ne don su agaza mar wajen ya samu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Allah. Ina fata an gane. Ba za ka samu ƙarfin ibada ba sai ka ci, don haka sai Allah ya baka abinci. Idan ka dawo daga gurin ibada dole ka nemi gurin kwanciya, don haka sai Allah ya baka gida. Kana buƙatar kuɗin kashewa don ka sayi sutura, don ka sayi magani baka da lafiya, don ka sayi abubuwa wanda za ka warware matsalolinka don ka samu daɗin ibadar Allah. Sai Allah ya baka kuɗi, ya baka jari, ya baka kasuwa, ya baka kaza, saboda ka samu yadda za ka juya rayuwarka ta baka sukunin yin ibada. Amma yau an waye gari waɗannan abubuwan da su ne suke taimakawa mutum ya bauta wa Allah, yanzu a kansu mutane suke mutuwa sun watsar da ita kuma bautar Allah ɗin gaba ɗaya. An gane magana da kyau ko?
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Mm. Na'am.
إن وعد الله حق.
Sai ce me?
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ko ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman, kuma ku ji tsoron wata rana, la yajzi walidun an walidihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Da inji Allah bai isa tsinana wa uban shi komai ba a wannan ranar. Uba, inji Allah, bai isa tsinana wa ɗan shi komai ba a wannan ranar. Ina fata an fahimci magana. Da ɗa da uba duka za su taimaki junansu ne a nan duniya wajen biyayyar Allah.
Daga an ce an watse a wannan filin, na rantsi da Allah, daga shi har uban shi ba wanda zai tsina nawa kowa wani abu.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce fa idza nufika fi suri, idan muka yi busa a cikin ƙaho ko aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idhin, ba wata dangantaka tsakanin mutane da za su saura. Wane kaninka ne, wane babbanka ne, wane oganka ne, wane tare kuka yi makaranta, duk wannan ba zai tsina nama komai ba a gurin Allah wallahi. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Kai ka tambayi ina labarin babanka ma, wallahi ba za ka iya tambaya ba. Kaga mala'ika Jibrilu ko ka ce ni ina babana ne, wane kai? Abin da ya sha maka ya sha maka, hankalinka baya jikinka ma da za ka yi tunanin ina babanka yake, duk yanda kwa kake son ubanka a duniyan nan. Yasa duk soyayya da hidima in ba ta addini ba ce aikin banza ne wallahi. Amma ba za ka gane aikin banza ba ne sai an je lahira. Yanzu ana faɗa ma ne, in ka yadda kai amfani da abin da aka faɗa ma, ka yi wa kanka izina, shikenan. Idan ba ka yi ba, to kwa kiyamar in ta tahi za ka ga wannan maganar tsirara haihuwar uwarta. Ina fata an gane. Amma tabbataccen abu ne ba wata dangantaka, fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna, ba wanda zai tambayi labarin dan uwan shi. Ka duba yadda kake da babanka, ka duba yadda kake da matarka, ka duba yadda kake da ɗanka, ka duba yadda kake da kowa waɗanda suka tsaya maka. Amma wallahi tallahi kiyama in ta tashi babu kai, babu su, babu su, babu kai.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Na'am. Likulli imri'in. Allah ya ce fa idza ja'at as-sakha, idan mai tsawa, mai bala'i, mai ƙwarzaba ta zo ta kiyama kenan jama'a. Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi, to a ranar ne dan adam zai guje wa dan uwan shi, uwarsu ɗaya uban su ɗaya, amma wallahi zai watsar da shi. Wa ummihi wa abihi, zai watsar da uwar shi, zai watsar da uban shi. Wa sahibatihi wa banihi, zai watsar da matarsa, zai watsar da ƴaƴansa. Likulli imri'in yawma idhin minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa daga cikin su a wannan ranar sha'anin gaban shi ya ishe shi. Ina fata an fahimta. Ba wani wanda zai tsaya yana sauraron wani dan yi masa wani abu, ko ka kira shi wallahi ba zai amsa, ko ya ganka ba zai saurare ka ba. Malam, me yafi bala'i da wahala da tashin hankali irin wannan? Kaga mutum ka san shi, shine a duniya kuke abin da duk kuka ga dama tare, amma ka gan shi kamar magana ya kauda kai kawai ya ci gaba da tafiya abin shi. Ba kuma gurin wanda za ka kai shi ƙara. Nan ba can ba duniya ba ne, a nan duniya ne in mutum ya kai mar magana ya kauda kai sai ka kai ƙararsa. Yanzu a hewa na abin da zai mun kenan. Yanzu fi sabilillahi wane ne zai ganna ina mar magana yana kauda kai? Sai a nemo shi a zo a sulhunta in wani laifi kai mar ko wani. To a lahira babu wannan. Ina fata an fahimta. Yasa Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Na'am. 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 Allah madaukakin sarki ya ce walaqad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana daddaya daddaya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku a karan farko. Ka san ko yan biyu za a haifa bai yiwuwa su dunkule su taho tare ai ko? Dole sai ɗaya ya fita sannan ɗayan ya biyo baya. Allah ya ce to ɗaɗɗaya kuka zo duniyan nan, ɗaya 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 haka kuka zo. Ko ƴan biyu ne ko ƴan 10 ne ku, ba wanda zai dunkule da ɗan uwansa ya fito, sai dai ya jira ɗan uwansa in ya gama faɗowa shi ma ya biyo bayan shi.
Ta haka walaqad ji'tumuna furada, kun zo mana ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Ina fata an fahimta. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda dama kuma haka muka halicce ku ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Yanzu kun dawo mana lahira ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa kulluhum atihi, Allah ya ce kowa daga cikin ƴan adam zai zo mana ko zai zo wa Allah fardan, shi kadai. Ba wani wanda za ku taho tare da shi, shi kadai, kai kadai ka zo, kai kadai zaka koma lahira wallahi. Kuma da halinka ka zo, da halinka zaka koma. Ina fata an fahimta. Yasa malamai suka ce wannan kuka da jinjiri yake yi, sai wani yake wa'azi ya ce to kayi ƙoƙari kai wa kanka aiki ranar lahira kuma zaka koma kai zama kana dariya. Yace waladatka ummuka yabna adamu bakiyan wannasu haulaka yadhakuna sururan. Yace fa amal li nafsika an takuna idza bakau fi yawmi mautika dhahikan wa surura. Yace uwarka ta haife ka ya kai dan adam bakiyan, kana ta tsala ihu. Ka duba jinjiri, wai alamar ma ya zo lafiyarsa kalau ne aje yana ne aje yana kuka. Haka likitoci suka ce. In ma bai yi ba, ha samu wani likita ko wata nurse mara imani ne, ko za a ce ko mara kirki ne, ko mai kirkin kenan, mai kirkin kenan, ko ta gaura marmari. Wallahi tun daga nan ya fara ihu. Duniya kenan malam, bai ci wa kowa ba, bai sha wa kowa ba, daga faɗowarsa kawai ana so sai ya yi kuka. Wallahi in bai yi ba ma ta gaura marmari ta maru duwawun shi ta ce yi kuka yaro, ya tsala ihu. Ya gama rintsa idanunsa daga ihu sai ya ji shi a ruwan zafi kuma. Na fata welcome kenan, barka da shigowa gidan bala'i. Na fata an gane. Ana tsame shi daga ruwan zafin nan sai a girba mara aska a cibiya kuma. Subhanallahi. Kai tun daga nan ka san wallahi gidan nan ba gidan zama ba ne wallahi. Tun daga nan shine waladatka ummuka yabna adamu bakiyan. Dan adam mahaifiyarka ta haife ka kana kuka. Wannasu yau haulaka yadhakuna surura, su ko mutane ga su a kewaye da kai suna ta farin ciki, suna jin daɗi, sun samu karuwa. Kai kana kukan ka shigo gidan fitina, su kuma suna dariya sun samu karuwar dangi. Ina fata an gane. Eh, an samu karin faɗaɗuwar dangi, wanta ta haihu, wanta ta samu kanta, ana ta murna. Wallahi wani ana murna an haife shi a hedan kalara ne ba a sani ba jama'a. Ko ba haka ba ne jama'a? Ana murna an haife shi a hehi zai sassara mutane ba a sani ba. Duk waɗannan yara da yanzu suke sacewa mutane wayoyi, suke tare hanya, suke dukan tsofi, ina fata an fahimta, suke haure gidajen mutane suna sassara bayan Allah, lokacin da aka haife su iyayensu murna suke, suna ganin an samu karuwa, a he karuwar masifa ne ba a sani ba. Yasa kullun kai addu'a Allah ya baka dan kirki malam, dan arziki irin albarka. Ba haihuwa ba, ba haihuwa ba, ba haihuwa ba, me ka haifa shine bala'i, shine fitinar wallahi. Kai ta addu'a kai ka zama na kirki, sannan Allah sai ya haɗa ka da 'ya'yan kirki.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Allah ya ce bayan Allah na gari cikin suratul Furqan, ƙarshe ƙarshen suratul Furqan, Allah ya ce su ne waɗanda ya ƙuluna rabbana, suke cewa ya Ubangijinmu, hablana min ladunka min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allah kai mana baiwa da kyauta daga gurinka, daga matanmu da zurriyar da za mu haifa, Allah ka ba mu waɗanda za su sanyaya mana idanu. Shine ɗan da in kace masa yi zai yi, kace masa bari zai bari, kace yi karatun Qur'ani zai yi karatun Qur'ani, ya ce yi sallah zai yi sallah, ya alwala tafi masallaci zai tafi, tsaya zai tsaya, je ka nemo abu kaza a kawo gida a dafa zai je ya nemo. Duk umarnin da ka bashi na aikin alheri ba zai saba maka ba. Su ne qurrata a'yun, iyalai masu farantawa uba ko miji rai. Duk lokacin da ɗan adam ya samu tasgaro bahi da wannan a cikin gidansa ko a cikin ƴaƴansa ko a matansa, to wallahi bala'i ya same shi na duniya jama'a. Hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allah kai mana baiwa da ni'ima na waɗanda za su sanyaya mana idanu cikin iyalanmu. Waja'alna lil muttaqina imama.
Allah ya ce sannan ka sanya mu, mutanen kirki suna addu'a suna cewa ya Allah ka sanya mu shugabanni a cikin masu tsoron Allah. To shine a ce ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Kun bar duk abin da muka hore muku, da duk abin da muka baku, da duk abin da kuka samu na daɗin duniya, duk kun watsar da shi a duniya, kun taho lahira ku kaɗai. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ya banganku da waɗanda kuke riya cewa su ne suka ɗaure muku gindi ba a duniya? Ya ina suke? Su zo su taimaka muku mana, su zo su fitar da ku daga halin da yau za ku tsinci kanku a ciki na masifa da azaba. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum. Yau duk wata alaka da ke tsakaninka da wanda kuka haɗa kai akan aikin banza, Allah ya ce yau na tsuntsunka wannan alakar gaba ɗaya. Shi ta kansa yake, kai ma ta kanka kake yi. Shi yana neman tsira, kai ma kana neman tsira. Kuma irin wannan matsalar shi ne ba lalle ne a tsira ba, ba lalle ba ne a tsira, tunda dama haɗin kai ne na banza. Yasa Allah ya ce in aka ruguntsuma su a cikin wuta, hatta idza daraku fiha.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا في النار.
Sai ya ce musu mai qala li kullin dhif.
قال لكل ضعف ولكن لا تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza daraku fiha jami'an, har sai lokacin da suka ruguntsumu a cikin wuta gaba ɗaya, da wanda suka sa a saba wa Allah da waɗanda suka biye musu wajen saban Allah. Wallahi duk wanda zaka yi alaka da shi, ka tsaya kai nazarin wace alaka ce ta hada ka da shi. Dan kwamitin masallaci ne wanda zai ce maka wane yau muna da meeting akan taimakon marayu? Ina fata an fahimta. Alaramma ne wanda zai ce malam ka fito za mu zo jan baki? Ina fata an fahimta. Ladan ne wanda zai ce jama'a ku fito a zo a yi sallah? Ina fata an gane. Dan social media ne wanda ke yada karatun addini? Ko kuma a'a baka da wata ajanda kai a rayuwarka ta addini sai zagin ma masu addini. Na rantse da Allah duk wanda alakar ka da hi alakar sabo ce, alakar ka da hi alakar cin amana ce, alakar ka da hi alakar zamba cikin aminci ne, alakar da ta hada ka da hi ba ta Allah da Annabi Muhammadu ba ne. Na rantse da Allah wannan abin da Allah ke faɗa a wannan ayar hatta idza daraku fiha jami'an, na rantse da Allah sai ya haɗa ku da shi a cikin wutar jahannama. Wannan ka san da wannan, ka ji da wannan kawai. Ka binciki wa za ka yi alaka da shi. Annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Dan adam ana tahinsa akan addinin abokin hulɗarsa. Kowa yayi nazari ya ga su waye abokan hulɗarsa. Shine kawai.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Al-akhillau, Allah ya ce abota da kake ganinta, dangantaka da kake ganinta, abota hulɗa da kake ganinta, ba'dhum li ba'dhin, sahin masu hulɗa da junansu da sahinsu, aduwun gaba ɗaya sun wayi gari a lahira makiyan juna ne wallahi. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ku? Duk wanda yake alaƙa da ɗan uwansa in ji Allah, wallahi gobe kiyama he sun waye gari makiyan juna ne. Mata da miji za su waye gari makiyan juna ne, ba alaƙar aure ta haɗa su ba. Uba da ɗa za su waye gari makiyan juna ne, ba haihuwa ta haɗa su ba. Yaro da ogansa za su haɗu a ranar tashin kiyama suna ƙin junansu, ba kasuwa ta haɗa su ba. Mai gida da yaransa a ofis za su waye gari suna ƙin junansu a kiyama, ba aikin gwamnati ya haɗa su ba. Wallahi Allah ya ce al'akhillau abota, al'akhillau dangantaka, al'akhillau duk wata alaƙa ta ɗan uwantaka, ko kawun kawana, babban kawane, ɗan uwan kawane, wayayen kawane, baban kawane, matar kawance, mijina wane, mai gidana wane, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, shahi da shahin su gobe kiyama makiyan juna ne, illal muttaqina. Allah ya ce masu alakar tsoron Allah ne kadai a kiyama ba za su tashi suna gaba da junansu ba. Dan haka yi tunani, alaka da ta hada ka da wani tsoron Allah ne ta hada ku? Harka ce ta business kuma wanda Allah ya yarda da shi, domin a business akwai wanda Allah ya yarda da shi.
Harkar aikin gwamnati ne wanda Allah ya yarda da shi, cikin su akwai wanda Allah ya yarda da shi. Harkar karatu ta haɗa ku wanda Allah ya yarda da wannan karatu, harkar kasuwa, harkar menene. To shine ya ce hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum, sai waɗanda suka shigo daga ƙarshe sai su faɗa ga wanda aka fara shigowa da su cikin wutar jahannama. Domin su waɗancan mugayen su za a fara dannawa, sai daga baya waɗanda suka bi su he su ma su higo, suna shigowa he su gansu a ciki, he su ce rabbana ya Ubangiji ko ha'ula'i adalluna, ai waɗannan da yanzu muka zo muka samu a wuta su suka batar da mu suka jawo mana wannan bala'i. Fa'atihim azaban dhifan finnari, don Allah Allah ka riɓanɓanya musu azaba, sun cuce mu waɗannan mutane, duk su suka hallaka mu suka jawo da mu cikin wannan bala'in, Allah ka riɓanɓanya musu azaba. Qala sai Allah ya ce li kullin dhifun, da ku da suka ja kuka biye musu, da su da suka ja ku, Allah ya ce zan riɓanɓanya wa kowa azaba irin tashi. Walakin la taqiluna, ba ku da hankali ne shi yasa kuka biye musu. Jama'a kun gani ko? Wallahi ina jan hankali na da naku, shi yasa wallahi tallahi magabata jama'a idan suka rasa abokan hulɗa masu yin hulɗa ta Allah da Annabi, wallahi mutum za ka ga ya saka wa kansa ajanda daga gida sai masallaci sai gurin neman abincin shi, ba shi da wata alaka da kowa. Ka lura za ka ga yanzu akwai wasu mutane wanda sun yi isolating kansu, ba sa shiga cikin hayaniya. Domin yanzu babban bala'in jama'a, har ɗaliban ilimi yanzu sun zama magulmata mazambata. Da yawa daga cikin su an haɗu ba magana Allah da Annabi ake ba, gulma ake da ƙananan maganganu da surutai. Haka ne ko ba haka ba? Bar maganar 'yan tasha da 'yan bakin titi da 'yan bakin kaza, ba maganar waɗannan ake ba. Tuni su waɗannan shaidan ya riga ya dafi maƙyangyamarsu. Wallahi tallashi hatta waɗanda ake ganin su masu addini da yawancinsu sun watsar da harkar addini. In kaga sun yi group gulmar wani suke yi, in kaga sun yi group tattauna suke akan malam wani, kaga an yi group ana analysis akan ya rayuwar malam wane take, ya rayuwar ɗalibi wane take, yaya gidansa da hi da matarsa, wanne irin rigima yake faruwa, yaya yake tsakaninsa da gwamnati, yaya yake tsakaninsa da kaza. To bayin Allah nagari sai suka sa wa kansu ka'ida, duk wani taro wanda zai zama akwai gulma da ƙananan maganganu, babu tunatarwa dangane da Allah, babu tunatarwa dangane da lahira, wallahi sai suka saka wa kansu doka su ba za su je wannan gurin ba. Kuma dama haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina
رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, yayin da kaga wasu mutane sun zauna ba su da aiki sai kutsawa cikin al'amarin ayoyinmu da addininmu, sun kutsa cikin cin mutuncin bayin Allah, sun kutsa cikin maganganu da gulma da ƙananan surutai, Allah ya ce fa'arid anhum, ka kawo da kai gabarinsu. Ina fata an fahimta. Yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta bayin Allah na gari ya ce wa ibadur Rahman alladhina
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم
sai ce me bihim sujjadan wa qiyama. Allah ya ce wa ibadur Rahman, bayin Allah na ar-rahman na gaskiya, bayin Allah na hakika, su ne waɗanda alladhina yamshuna alal ardi hawana, suna tafiya a doron ƙasa cikin nutsuwa mana, ba ruwansu. Duk wata hayaniya ba za ka ji su a ciki ba, duk wani gulma ba za ka ji su a ciki ba, duk zagin mutane babu su a ciki, duk ƙananan surutu babu su a ciki, duk wata gulsus da gulma wuya kuna yi suna gefe, ba ruwansu. Har ma a dinga cewa ai girman kai yake da ka san yanzu kuma ko mai fa kai fa a duniyar nan ba za ka tsira ba. Idan kuma ka shi daina higa cikin jama'a, Dan kar a dinga surutai da gulmammaki da ƙananan maganganu da zagin bayin Allah da kai, kuma tsalaran ma sai a ce wai girman kai kake da shi, ba ka son shiga mutane wai ko sai a ce mutum wai girman kai yake da shi. Ke sa ba yadda zaka kuɓuta sai dai kawai kai dan Allah. Yin ka dan Allah shine kaɗai mafitar ka wallahi. Duk abin da zaka yi ka tabbatar zuciyarka Allah ka nufa. In ka watsar da mutane ya zama ka watsar da su ne dan kar su bata ma lahira ka tsakaninka da Allah. Ba wai ka watsar da su ne dan ka raina su ba, ba ka son hulɗa da su ba, a'a. Gaskiyar magana ka yi nazari in ka ci gaba da kutsawa cikin su za su ɓata ma lahira ne. To akwai mutanen da Allah ya taimake su. To amma duk da haka ka sani ba za ka tsira ba, sai sun zage ka, sai sun ce girman kai kake da shi, sai sun ce ai baka son shiga mutane ne. In ma a ce kana da kuɗi, ta ya zo cikin mu mu tambaye shi, ai ba zai zo ba ai. Saboda ya san in ya zo dole za mu karanta mar matsaloli, dan haka ba zai zo cikin mu ba. Ina fata an gane. Ko kuma a ce kana da wani mukami ko political appointment, ko kai wani shugaba ne a wata ma'aikata, baka shiga cikin jama'a, ya ce a ba yana da mukami yana tsammanin in ya shigo cikin mu za mu roƙa, za mu ce a ba mu kaza, za mu ce ga yaron mu ya gama makaranta, ga kaza ga kaza ga kaza. Wallahi duk wanda ya Allah ya huta. Allah ka ba mu ikon yi don kai ya Allah. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce duka gaba ɗaya kowa ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, ya kuma yi ƙoƙarin kaucewa abin da duk zai saba wa Allah, ya yi fatali da watsi da duk waɗanda ba su da aiki sai dai su sabbaba fitina tsakaninka da Ubangiji, su haddasa maka rigima tsakaninka da Annabi Muhammadu. To wallahi kar ka yadda waɗannan mutanen ka biye musu. To shine hatta idza daraku fiha jami'an qala al-ukhrahum li ulahum, waɗanda suka shigo daga baya sai cewa na farko, ya Ubangiji ka rubanya musu azaba. Sai Allah ya ce li kullum bai, kowa zan rubanya masa. Haka a can da Allah madaukakin sarki yake magana kan cewa
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Sai ya ce me?
ربنا آتهم
ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Allahu akbar. Wa qalu, su ne dai irin waɗannan mutane waɗanda suke cewa rabbana ya Ubangiji inna ata'ana sadatana wa kubara'ana. Allah mun biye wa shugabanninmu da manyanmu, mun biye waɗanda suke jagororin al'amarinmu. Shi yasa wallahi in Allah ya baka jagorancin mutane ka ja su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Nuna musu abin da zai amfane su, nuna musu kuma kowaye fa wallahi yana da wannan damar, ba wai sai malami ba. Kai shugaba ne a ma'aikata, eh ka san kaza ba daidai ba ne, eh nuna wa yaranka kai kar ku yi kaza, kaza ba daidai ba ne. Idan suka zo ma da wata ajanda ta zalunci ka ce a'a ba da ni ba. Kuma wallahi duk wanda ya zan ɗauki mataki a kansa a matsayina na shugaban gurin nan. Wallahi in kai ba kai haka ba sai sun kifa ka a wuta da kai da su gaba ɗaya. Amma yanzu ogogi su suke shirya yadda za a yi cuta da zalunci da keta da mugunta da zamba cikin aminci wa ƙananan yara. Haka da ko ba haka ba? Har ma kaga yaro yana complain yana cewa malam ina gani ana shirya mugunta, ana shirya keta, ana shirya zaluntar wasu. Malam in na shiga da ni za a yi, in na ki shiga kuma suka gano ni, to malam abin fa sai yadda Allah ya yi da ni kuma. Akwai wanda ya kira ni jama'a yana hankalinsa a tashe, ya ce an shirya ne za a yi wasu makirci a ma'aikatar, a kore su, an shirya sharri. Shi kaɗai ya rage ya sa hannu sharrin ya tabbata a illata waɗancan, amma shi ya ƙi sa hannu. Kuma sun ce wallahi in har bai sa hannu ba, to da shi da waɗancan da aka shirya wa duk za su yi waje da su wallahi. Ya ce malam ya zan yi? Da Allah in kai buga waya za ka ce wata fatawa za ka bashi. Yasa wallahi da kuke gani wata furfuran na rantse da Allah ba wai tsufa ba ne wallahi tallahi ta saka mu. Irin waɗannan matsaloli na al'umma na rantse da Allah so suke sa mutum bai gama gajiya ba kaga ya gaji wallahi. Allah bai gama dakuwa ba mutane su daka shi, na rantse da Allah. Wata maganar ka kwana ka rasa ina zaka sa kanka akan ta wallahi. Kai ta nazari, kai ta tunani wacce fatawa zaka ba wannan mutum. Yanzu ko jiya ko shekarun jiya wata mata ta same ni tana faɗa min cewa wani mutum ne malam Yake zina da ƴaƴan da suke masa wanke-wanke a cikin gidan shi. Matarsa ta rungumi yaran, ta riƙe su hannu bibbiyu a sallan nan ma yanzu haka ta musu ɗinki. Ta wa yaran ɗinki, ta saya musu takalma, ta saya musu komai. Amma mijinta na kwanciya da yaran su biyuwa da ƙanwa. Ita matar bata sani ba, ita maƙociyar ta sani. Domin ɗaya daga cikin yaran ne ta je ta samu matar take gaya mata cewa ga abin da ke faruwa da ita. Ta ce don Allah malam ya za a yi a gaya wa matan nan ga abin da ke faruwa a cikin gidanta. Yaran da ta runguma take taimakon su, take musu ɗinkin sallah, take musu biya musu kuɗin makaranta, take ba su abinci, take musu kaza, yanzu mijinta sun zama daduransa. Ya za a yi? Mai shiru. To ta ina za ka bullo aka ramaka Allah? Saboda tayin bom ne, ana tsinke wannan igiyar. To shikenan duk familin zai watse, ita ma wannan gaba kuwa. Ina fata an fahimci magana. Yadda za a yi a tara abin tukunna wani aiki ne tukunna. Saboda daga an yi mistake wajen faɗar yadda za a warware ta fantsama, shikenan lamari ya ɓaci. To shi yasa mutane da kake ganin su kawai kake yi da kawuna, kowa a kansa, kowa da kai, kowa da haƙori, kowa da hanci da baki, kowa da kaza, amma baka san tsiyar da wasu suke tsulawa ba, na rantse da Allah. Wasu da kake gani ƙwallayen shegu ne a cikin al'amuransu, wallahi tallahi. In suka baka wani abu sai ka rasa ya za ka yi wallahi. Wasu kamar Goburawa suke ku, wasu kuma kamar Zamfarawa ba. A ina fata an gane. To shine ya ce inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah, mun bi manyanmu, mun bi jagororinmu akan barna. To yanzu kaga wannan oganta ne, shi yake biyan ta salary a ƙarshen wata, kuma yana neman ta. Ka gaya min da ya za a yi ta hana shi kanta in ba Allah ne ya sa mata imani ba. Ban gane ko kun gane ba. Bayan za a ninka mata salary, bayan yanzu za ta dinga samun ma abin da hatta uwar gida ba ta samu. Ban gane ko kun fahimta ba. Shine inna ata'ana sadatana wa kubara'ana din. Duk wanda yake saman ka ya saka akan sabo ka bihi, to za ku yi wannan cacar bakin a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rabbana atihim dhifaini min al'azabi. Su da kansu ƙananan za su ce ya Allah rubanya musu azaba, ninninka musu azaba, su suka jawo mana shiga nan. Wal'anhum la'anan kabira, Allah ka tsine musu albarka, tsinuwa mai girma ya Allah. To lahira an shiga wata ko wata tsinuwa, ko a tsine ma ko kara tsine ma, ai kai tsinanne ne dama. Haka ne ko ba haka ba? Ka riga ka shiga cikin tsinuwar Ubangiji. To amma wannan duka yana faruwa ne saboda Allah yana tunatar da mu kafin haka ta kasance da mu. To wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi, kowace rai ta tabbatar da me ta tattala wa kanta gobe kiyama. Ina fata an gane. Ta tattala wa kanta. Bari mu karasa ayar. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, lalle Allah zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zamanto kamar waɗanda suka watsar da Allah. Ai maganar mu dan adam ya ce ya manta da Allah ƙarya yake wallahi. Sai dai ya watsar da Ubangiji ba tare da ya manta da shi ba. Shine nasullaha, malamai suka ce wantakali fatali da Ubangiji. Fanasiyahum, yasa a wani guri ya ce nasullaha fanasiyahum. Sun watsar da kashin Allah, sun yi wantakali da al'amarin Allah, sun jefar da addinin Allah, fanasiyahum, sai Allah ma ya jefar da su. Nasullaha fanasiyahum. Ina fata an fahimci magana. So shi ma kuma Allah ba mantawa yayi da su ba, domin wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bahi da mantuwa. Amma yadda suka watsar da addinin sa, shi yasa shi ma ya watsar da su a wannan rana. Yasa wani guri ya ce al yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha.
اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ce fal yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'awakumun nar. Allah ya ce yau na watsar da sha'aninku kamar yadda kuka watsar da sha'anin tattali domin wannan ranar. Ina fata an fahimta.
Kama nasu liqa'a yawmikum hadha. Ina fata an fahimta. Wa ma'awakumun naru, makomar ku wuta ne inji Allah. Allah ka saba ma cikin wanda Allah zai gaya wannan magana. Wa ma lahum min nasirina, ba su da wanda zai taimake su a filin tashin alkiyama. Ina fata an fahimci magana. Dan haka dan adam yayi ƙoƙari kar ya manta da ya watsi da addini, yayi watsi da al'amarin Allah. Shine abin da muke ta nasiha cikin kwana biyun nan. Ka shiga a fuga da kai a cikin al'amarin addini ta ko ta ina ne, ka samu kai ma kiyama ta tashi ka sha a lahira. Na rantsi da Allah, wannan shine ajandar musulmin kirki wallahi. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri akramaka Allah.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Na'am.
وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, wallahi duk wanda ya wancakali da ambatona, ya wancakali da addini na, ya wancakali da kiran sunana da bauta mun yadda ya kamata, fa inna lahu ma'ishatan banka, wallahi sai na masa rayuwa mai kunci a wannan duniya. Malamai wasu suka fassara da cewa Allah zai masa kuntatacciyar rayuwa ne a cikin kabari. Zai zama bahi da walwala a cikin kabari. Za a yi masa wayarin din wutar jahannama har cikin kabarin shi. Za a mulmule aikinsa mummuna da ya biyewa, ya zama wani mutum wanda yake mai munin fuska da munin yanayi da ɗoyi, ba wanka ba wanki, ga niki a jikinsa, ga hiyaye kanta mana, ga ciwuka a jikinsa, ɗiwa na fita, ruwa na fita, yana ɗoyi, yana gafi, yana hamami, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai a mulmula aikinsa ya koma haka, sai a kawo masa shi har cikin kabarin shi ya zauna da shi. Har mutumin ya tambaye ya ce kai kuma waye ne? Ya ce ana amalukal khabithu, ni ne mummunan aikin kan nan. Allah ya mulmule ni, ya ce zo in ce aka hirar azaba da bala'i har kiyama ta tashi. Shine fa inna lahu ma'ishatan banka, yana da kuntatacciyar rayuwa cikin kabari da kuma kuntatacciyar rayuwa a duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, Allah ya ce za mu tada shi kuma nan kiyama a makaho. Qala rabbi, har ma ka ja tambayi Ubangiji ran tashin kiyama ya ce ya Allah, lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, me yasa ka tada ni makaho bayan da ina gani a duniya? Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha, sai haka nan dai wa'azi da ayoyin mu yazo mana, yazo maka bayani dalla dalla, amma bayani da dukkanin yaran da zaka fahimta, fa nasitaha, amma ka watsar da al'amarin kai kamar ba a gaya maka. Wa kadhalika al-yawma tunsa, dan haka ni ma yau ba ni ba kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ji yanzu ko da ubanka a lahira ya kwatari da kai saka ji bala'i ya same ka, balantana Allah da kansa ya ce ba ni ba kai. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya sauwaƙe. Da haka ya ce wala takunu kallazina nasallah, kar ku zamanto kamar wanda suka watsar da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya watsar da su lamarin su gaba ɗaya. Malamai suka ce sai Allah ya saka musu dishewar ƙwaƙwalwa da dishewar tunani da dishewar lamari da ruguntsumewa cikin al'amura, ya zama hatta abin da zai amfana da su ma ba sa iya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ma'anan fa ansahum anfusahum. Allah ya mantar da su kawunansu, ya watsar da sha'aninsu, ya birkita kwakwalansu, ya zama hatta abin da za su yi wanda zai amfane su a duniyar ma wallahi ba sa iya yi. Kaga mutum malam wallahi dukkanin matsayi da ake takawa a duniya ya taka, amma saboda ya watsar da Allah, wallahi sai Allah ya jefa shi cikin kunci da bala'i. Kaga mutum ya kai matsayin famanan sakatare, ko kaga mutum ya kai matsayin wato darakta a guri kaza, ko kaga mutum ya kai babban mataki, amma saboda a lokacin da yake wannan matakin ba ruwansa da Allah da addinin Allah, ba ruwansa da al'umma, ba ruwansa da musulmi ƴan uwan shi, baya tunanin wani ya zo ko addini ya zo gurinsa neman gudunmawa ya saurare shi. Da haka har ya gaba matsayinsa ba wanda ya amfana da shi, addinin Allah, la addinin Allah, wala manzan Allah, wala masallatai ɗakunan Allah, wala al'ummar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya amfana da shi. Sai Allah ya ce ka bari za mu haɗu da kai, ai za ka yi ritaya, ai matsayin zai kare, ai haka dai ko ba haka ba adaran mu zai kare, matsayin zai kare, za ka yi ritaya, komai naka zai kare. Za ka gane da ka mana hidima mu kuma da mun tsaya ma a lokacin da kai kuma rauni ya same ka. Shi yasa za ka ga wani wallahi malam wanda ya riƙe addinin Allah, yewa hidima wa addini, yewa hidima wa musulunci, ya tsaya wa al'amarin Allah, wallahi za ka ga ko tsufa ne ta kama shi sai kaga tsufansa da tsafta wallahi. Kaga mutum malam shekararsa 75 80, amma na rantse da Allah har a lokacin bai daina karya hula ba. Haka ne ko ba haka ba? Har a lokacin bai daina karya hula ba saboda yana cikin hayyacin shi. Kaga mutum shekararsa 85, amma wallahi in kaga garansa sai kaga karin guga. Haka ne ko ba haka ba? In kuwa gaisa da shi sai ka ji hannunsa laushi. Idan yana magana ya matso da kai sai ka ji ƙanshin turare na tashi saboda yayi wa addinin Allah aiki mana. Don haka Allah ya tsaya masa lokacin da ƙarfinsa ya ƙare. Yana rayuwa haƙwaransa ras ba wanda ya faɗi. Kai idan aka haɗa ku da goruba biyu sai fara cinyewa, kai baka cinye ba wallahi. In ku kuka zo kuna cin tuwo da ƙashi sai dai kaga tarin diddigaggu a gabansa, kai kana ta kokawa da ƙwaya ɗaya ka gagara. Amma shi haƙwaransa sumul, ƙarfi, lafiya malam, ƙwanji wanji. In ko yana magana za ka san cewa yana cikin taitayinsa saboda ya tsaya wa Allah, sai Allah ya saita ƙwaƙwalwar shi ya ce duk da ka tsufa ba za mu barka ka lalace ba wallahi. Shine fa inna lahu ma'ishatan banka. Amma kai ga karan shekarar ta 43 duk ka burkice, billahi allazi la ilaha illa huwa, baka cikin hayyacinka. Sunan wani wai makau, ka zama makau, na rantsi da Allah amma ke duk abin da kake baya cikin saiti, magana ka ba saiti, tafiyar ka ba saiti, rigar ka ba guga, hular ka tayi datti. Ina fata an fahimci magana. Makwancinka kuwa fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fulo kake da jarka, riga kake cusawa matattun wanduna, ka kulle, ka zarge ka tada kai. Amin amin malam. Eh, kwamarawa ba, ka zama kwamarin. Tun ba a je ko ina ba wallahi, ba kai auren fara ba amma ka ragwargwabe wallahi tallahi. Ko ɗaɗe ba ka da shi amma ka ruguje, ka rushe. Wallahi bari in gaya muku sirrin rayuwa mai daɗi, shiga aljannar Allah tana da alaka da biyayya ga Allah da tauhidi da aqida. Ka riƙe Allah mana. Duk abin da ya saba Allah kar ka yi. Sabo yana rugurguza jikin mutum. Cin amana na fatattaka rayuwar ɗan adam. Ha'inci da zamba cikin aminci na watsa da kuma tarwatsa makomar bawa wallahi duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga aikatawa. Allah ya ce wala takunu kallazina nasallah, kar ku zama kamar waɗanda suka watsar da Allah. Fa ansahum anfusahum, Allah ya ce sai watsar da su, ya watsar da su lamarin su, ya mantar da su kawunan su. Ulaika humul fasiquna, Allah ya ce waɗannan su ne cikakkun fasikai. Sai Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul jannati. Da ‘yan aljanna fa da ‘yan wuta ba za su taɓa zama wa ɗaya ba. Ashabul jannati humul faizuna, ‘yan aljanna su ne hakikanin rabagutattu. Waɗannan ayoyi guda biyu da la yastawi ashabun nari wa ashabul janna da wala takunu kallazina nasullaha, ba mu gama da su ba jama'a. Ayi haƙuri gobe in muka dawo wala Allah da su za mu yi karin kumallo insha Allah ta'ala. In mun gama mun ga da lokaci sai mu shiga law anzalna hadzal qur'ana ala jabal. Da so muke dai mu hada wannan sura kafin mu rufe tafsiri. In Allah ya sa hakan ta yiwu shikenan. In ko bata yiwu ba mu ba sai muke he mun gai ƙarshen sura ko ƙarshen izu ko ƙarshen kaza ba. Kawai abin da muke fa'idantuwa da shi Allah ya sa mu aiki da shi kuma Allah ya ba mu ladan abin da muke karantawa. Allah ya sa dan Allah muke yi kuma dan neman yadda Allah muke yi. Allah ka ƙara tsarkake zukatanmu, ka ƙara tsarkake zuciyoyinmu, ka ƙara tsarkake bakunanmu da ayyukanmu da harsunanmu, ka kuma ƙara tsarkake mana ayyukanmu gaba ɗaya, ka karɓa mana ya Allah, ka sa aljanna ta zama komarmu. Na'am, an turo da gudunmawar marayu? Na'am. To akwai gudunmawar marayu da za mu karanta a gurguje insha Allah ta'ala. Bayan mun karanta sannan sai mu ainihin wato yi bayani, sannan sai mu addu'a insha Allah ta'ala. Kamar yadda aka sani akwai jungudo, Muawiya ya turo naira 1000, akwai Bashir Abubakar ya turo naira 100, akwai Rabi'u Hamza ya turo naira 1000, akwai Muhammadu Bello ya turo naira 490, akwai Muhammad Dan Liti ya turo naira 1000, Akwai Muhammad Abubakar ya tura ₦500, akwai Fatima ta tura ₦500, akwai Nasiru Tela ya tura ₦500, akwai Shehu Zaman POS sun tura ₦500, akwai Zainab Sale ta tura ₦1,000, akwai Zainab Sale har ilo ₦500, Abdullahi Usman ₦500, wani ya transfer 1,000, Maina Ali ₦200, Sa'adu Usman Pindiga ₦300, Balkisu Aliyu Hassan ₦200, Abdullahi Bojude ₦200, Idris Adamu ₦300, Bello Muhammad ₦1,000, Umar Muhammad ₦1,000, Shatima Mustapha ₦1,000, wani bawan Allah da bai sa suna ba, da da iyalin shi ₦2,000, sai Muhammad Muhammad ₦100, total abinda muka samu 14,890, gaba ɗaya total ɗinmu kuma 1,120,879. Muna sanar da waɗanda duk aka bawa ticket, akwai wanda aka ɗan rarrabawa takardu mutum 50 a cikin masallacin nan, an duba waɗanda suke cikin buƙata musamman ɗaliban ilimi da shauransu, za su karɓi sadaka bayan an tashi daga cikin abubuwan da ake tarawa na marayun nan. Saboda haka su 50 za su tsaya a bakin ƙofa, za a ba su ɗan abin da ya sauwaka na abin da aka samu. Allah kuma ya saka waɗanda suka taimaka da alheri. Mun tsara abin cewa marayu za a taimaka musu, sannan gajiyayyu ma za a taimaka musu. Ina fata an gane. So su ma marayu gobe ƙarfe nawa kuka ce? Karfe 11:30 zuwa 12 su zo su wannan masallaci, za a kikira a waya, za a sanar da su, wanda kuma ya je ya isar musu, musamman wanda aka ɗau sunayensu da nambobinsu, su zo domin karɓan kayayyakinsu da aka tsara za a ba su. Muna addu'a duk waɗanda suka ba da gudunmawa, ƙarama ko babba, kaɗan ko mai yawa, Allah ya tara mu da mu da ku a cikin wannan lada gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Hadha huwa ma indana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu.